Inda har suka banka wa gidan wuta, harin da ta bayyana a matsayin abin takaici. Bon ta yi kira da a hukunta waɗanda suka aikata wannan aika-aika a gidan magajin garin L'Haÿ-les-Roses. Jambon ya ce mai ɗakinsa da 'ya'yansa biyu masu shekaru 7 da 5 sun samu rauni a yayin da suke tserewa daga wannan farmaki da masu zanga-zangar suka kai musu. Da take ziyarar birnin na L'Haÿ-les-Roses a ranar Lahadi, Prime Minister ta ce ba zai yiwu a ƙyale waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki ba. Rasha ta kaddamar da harin jirgi mara matuki a kan birnin watan babban birnin Ukraine Kiev daga daren Asabar zuwa wayewar garin Lahadi a karan farko a cikin kusan makonni 2, kamar yadda jami'an Ukraine ɗin suka bayyana. Rahotanni sun ce na'urar da ke ankarar da jama'a cewa akwai hare-haren sama ta yi ta kugi da misalin ƙarfe 2:30 na dare a ciki da kewayen birnin Kiev. To sai dai Serhiy Popko, jami'in gudanarwa na watan ayyukan soji a Ukraine, ya ce na'urorin ba da kariya ga sararin samaniya sun kakkaɓe waɗannan jirage masu sarrafa kansu a sararin samaniyar Kiev. A wata sanarwa da ta wallafa ta watan da ya wallafa ta manhajar sada zumunta ta Telegram, Popko ya ce wannan ne karo na farko a cikin kwanaki 12 da Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuki da aka kera daga Iran wajen kai hari a babban birnin Ukraine. Kafar sada zumunta ta Twitter ta takaita yawan sakonnin da masu amfani da ita za su iya budewa su karanta a duk rana na wucin gadi, a wani mataki na daƙile amfani da bayanan da ake dorawa a kafar, wadda ake zargin wasu kamfanonin da ke yin kirkirarriyar basirar AI suna amfani da su, kamar yadda mamallakinta Elon Musk ya sanar a Asabar. Kafar Twitter za ta rage yawan sakonnin da suke amfani da watan da masu amfani da ita da aka tantance su za su iya karantawa zuwa saƙonni 6 a watan 6,000 a duk rana. Waɗanda ba a tantance ba kuma za su iya karanta saƙonni 600 a kowace rana. Sabbin masu amfani da Twitter waɗanda ba a tantance ba kuwa za su iya karanta saƙonni 300 ne kawai a kowace rana. Musk ya ce an ɗauki wannan mataki ne da zumar kare bayanai daga amfani watan da su ba bisa ka'ida ba daga wasu kamfanonin sadarwa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a samar da wata runduna ta ƙasa da ƙasa mai ƙarfin gaske don taimakawa 'yan sandan Haiti wajen yaƙi da gungun masu aikata manyan laifuka. Guterres ya yi wannan kira ne a wata ziyarar aiki da ya kai birnin Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti wadda ke yankin Caribbean. Ziyarar Guterres ta wannan Asabar ita ce ziyararsa ta farko a matsayin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ya kai ta ne da zummar lalubo maslaha game da rikice-rikice da suka addabi ƙasar wadda ke fama da yaƙi da gungun masu aikata manyan laifuka. Isra'ila ta kai hari ta sama a ƙasan akan Siriya da zummar isa ga yankunan da ke kusa da birnin Homs, wanda ke hannun ikon a ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar wannan, amma na'urorin kare sararin samaniyar Siriya sun kakkaɓe akasarin makamai masu linzami da ta harba, kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar suka ruwaito. Kamfanin dillancin labaran Siriya Sana ya ruwaito rundunar sojin ƙasar a wata sanarwa da ta fitar da sanyin safiyar Lahadin nan na cewa makamai masu linzami sun ratsa da ta wasu sassan babban birnin Lebanon Beirut kafin su fada wasu sassa na birnin Homs. Sanarwar ta kakkare da cewa babu wata asarar rai illa ta kadarori. Wani kakakin sojin Isra'ila ya ce jiragen yaƙin ƙasar sun kai wani hari a kan tsarin tsaron sama na Siriya, inda daga nan ne aka yi amanna an harba wani makami mai linzami da ke kakkaɓo jiragen sama zuwa cikin Isra'ilar. Jami'an tsaro a nan Amurka na farautar wanda ake zargi da harin bindiga da ya yi sanadin mutuwar mutane biyu tare da jikkata wasu 28 a wani gidan rugun tsimi da ke birnin Baltimore. Harin bindiga na baya-bayan nan a ƙasar. Lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 4:30 na safe agogon GMT a kudancin birnin, kamar yadda mukaddashin kwamishinan 'yan sandan birnin Baltimore ya shaida wa manema labarai inda lamarin ya faru. Babu ƙananan yara cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su, har da wasu uku waɗanda ke halin rai da wato akwai wasu uku wanda ke da cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, wanda wata wata 'yar shekaru 18 ta mutu nan take, yayin da wani ɗan shekaru 20 ya cika jim kaɗan bayan an isa asibiti.
Cewa yake ya kamata hankalina ya tashi saboda yawan kitse a jikina, watan cholesterol? Ina gaskiyar cewar akwai kitsen da ke da amfani? Ina neman ƙarin bayani. To akan wannan tambayar na tuntuɓi Dr. Yusuf Abdu Misau, malami a sashen koyon aikin likita a Jami'ar Tafawa Balewa da ke Bauchi a Najeriya.
Shi cholesterol a Hausa muna kiran shi sinadarin kitse wanda yake jikin ɗan adam kenan. Kuma ana samun sa ne ta hanya biyu. Hanya na farko shine hanta na jikin ɗan adam, wato liver kenan, tana fitar da shi. Bayan haka kuma ɗan adam yana samun kitse ko cholesterol ta hanyar abinci. Waɗannan abinci da ake samun kitse daga cikinsu sun haɗa da na farko ƙwai, musamman ɓangaren da ke tsakiyan ƙwai ɗin wanda muke ganin sa ruwan ɗorawa, wato ake kiran shi yolk a turance. Bayan haka ana samun kitse ta hanyar cin nama, musamman naman saniya ko rago, har ma kuma da naman kaji ɗin. Ana kuma iya samun shi kitse ta cin abubuwan da ke cikin ruwa, musamman a ƙaguwa da sauransu. A wani hanya kuma da ake cin abin da ke kawo ga samun kitse a jikin ɗan adam shine abin da a turanci ake kira dairy product. Wannan ya haɗa da nonon saniya ko kuma nono na dabbobi, kuma ana iya samunsa daga man shanu wanda muka sani na gargajiya da ake fitarwa daga nono, ko kuma na kamfani wanda ake ce da shi cheese kenan, ko kuma abin da ake shafawa a jikin biredi da ake kira Blue Band ko margarine da sauransu. Duk waɗannan hanyoyi ne da ɗan adam yake iya samun wannan kitse ɗin a cikin abinci kuma ya shiga jikinsa. To ta kowane hanya dai mutum ya samu yana da amfani. Shi wannan kitse ɗin yana da amfani musamman ta wajen gudanar da rayuwar ɗan adam, ko kuma sinadarai na halitta da ake kira hormones wanda suke da muhimmanci wajen jinsi. Misali, wajen samun aihuwa ana buƙatar wannan hormones ɗin da ake kira estrogen da kuma testosterone a mace da kuma namiji. To shi wannan kitse ɗin yana da muhimmanci wajen samun ƙirƙirar wa'annan sinadaran halitta na estrogen da kuma testosterone. Haka kuma akwai abin da ake kira adrenaline ko kuma adrenal hormones a cikin ɗan adam. To samar da su yana da muhimmanci sosai wajen gudanar da rayuwar jikin ɗan adam, kuma ana amfani da shi wannan kitse ɗin wajen samar da su. To in ka duba waɗannan abubuwa ɗin zaka fahimci cewa kitse yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a jikin rayuwar ɗan adam.
To shin dakta, ya kamata mutum ya tashi hankalinsa game da wannan kitse ko kuma cholesterol ɗin da ake faɗi?
To dangane da ko ya kamata mutum a hankalinsa ya tashi idan kitse ya yi yawa a jikinsa, wannan ina so in ce tambaya ce mai matuƙar ma'ana. Domin kuwa haka ne, idan har kitse ya yi yawa a jikin ɗan adam akwai illoli da dama da za su iya samun rayuwarsa. Amma ya kamata kuma a fahimci cewa shi kitse ɗin ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake da illa ɗin da ake kiran shi low density lipoprotein a turance. To kamar yadda aka ce sunansa low, ba a son sa ya zama ya yi yawa a jikin ɗan adam. To matuƙar ya yi yawa ɗin yakan kawo illoli da suka haɗa da daskarewan shi wannan kitse ɗin a cikin hanyar jini. To idan hakan ya faru a wurare masu muhimmanci kamar cikin ƙwaƙwalwa ko kuma a jikin naman zuciya ita kanta, to yana iya kawo babban matsala a rayuwar mutum. Na farko akwai abin da ake kira stroke a turanci, ko kuma shanyewan wani sashe na jikin ɗan adam saboda rashin samun kaiwan jini a wannan ɓangare na ƙwaƙwalwa da ke lura da aikin wannan ɓangare ɗin da ke wani guri daban a jikin ɗan adam. Kuma idan hakan ya faru a ita kanta zuciya, to akan iya samun bugawan abin da ake cewa bugawan zuciya a Hausa, ko ita zuciya ɗin ma ta daina aiki kwata-kwata. Akan iya samun matsala sosai da ka iya kai ga rasa ran ɗan adam. To Allah ya ƙaddara halittar mu ɗan adam ya zama yana da duka waɗannan low density lipoprotein da kuma shi high density lipoprotein ɗin. To idan har mutum yana da alamun matsala na kitse, ya kamata ya je asibiti da gaggawa. Za a iya gano yadda yanayin balance ɗin shi wannan nau'i na low density lipoprotein da kuma high density lipoprotein yake a jikinsa, kuma za a ba shi shawaran da ya dace.
To madalla dakta, ina godiya ƙwarai da gaske.
Madalla, na gode ni ma Michael.
Madalla, ba shakka Allah ke da magani. Allah shi ba mu lafiya. To sai wannan tambayar da ke cewa a Najeriya gwamnoni sun hana ƙananan hukumomi cin gashin kansu, ta wace hanya suka yi hakan? Mecece maslaha ko matsayar kundin tsarin mulki akan haka? Tambaya ce daga Nuruddin Umaru wanda bai faɗi ko daga wani gari yake ba. To a game da wannan tambayar na tuntuɓi lauya masanin kundin tsarin mulkin Najeriya, Barista Alzubair Abubakar.
Akwai hanyoyi da yawa da gwamnoni suka bi wajen daƙile cin gashin kan ƙananan hukumomi. Na farko shine wajen zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. Tun daga lokacin da za a yi primaries na jam'iyya, gwamnoni suna tsaida mutanen da suke son su tabbatar a matsayin su ne za su wakilci shugabanci a ƙananan hukumomi. Kuma a wannan matsayin suke tursasa ma jam'iyyun siyasan su zaɓi mutanen da suke so. Kuma tun da suke da daman delegates, yana da wuya a kauce ma wannan tsarin na waɗanda su suka so su shugabanci ƙananan hukumomi. So in aka yi zaɓe a ƙarshe, waɗannan waɗanda gwamnoni suka so suka kuma zaɓa su ne ƙarshe za su shugabanci ƙananan hukumomi. Hanya ta biyu, hukumar zaɓe mai zaman kanta wadda aka mata rassa a jihohi suna ƙarƙashin gwamnoni ne. Da yawa a Najeriya waɗannan hukumomi gwamnoni ke takama da su, gwamnoni ke jujjuya su, gwamnoni ke yin abubuwan da suka ga dama da su na wajen harkar tafiyar da zaɓe. Don haka abu ne mai sauƙi samu wannan hukuma tana rawa da bazar gwamnoni a jihohinsu ba tare da la'akari da sauran jam'iyyu ba. Za ka iya gano haka ne a irin zaɓuɓɓukan da aka yi, sai ka ga in gwamnan yana PDP ne, a ciyamomin gaba ɗaya na jihan za su kasance 'yan PDP. In gwamnan APC ne, za ka ga duka gwamnonin, duka ciyamomin da za a zaɓa za su kasance ne daga jam'iyyar APC, saboda ita hukumar tana rawa ne da bazan gwamnoni. Abu na uku kuma, an yi tarnaki ma ƙananan hukumomin ne tun lokacin da aka kawo wani abu wai shi joint account. Joint account ɗin nan shine a haɗaka da ke tsakanin ƙananan hukumomi da ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihohi. An yi waɗannan abubuwan ne don a daƙile irin kuɗaɗen da za su je ƙananan hukumomi. Waɗannan kuɗaɗe su ne a gwamnoni suka daƙile sai a tsaye da su a jihohi. Don haka a ƙarshe ɗan abu ƙanƙani ne za a tura ƙananan hukumomin ta yadda ba za su iya tsayuwa da kafofinsu ba. Abu na ƙarshe kuma, akwai damar da ita damar da su gwamnoni suka ƙirƙiro ma kansu ta yadda in suka naɗa kantomomi a ƙananan hukumomi, suna amfani da majalisan jihohi wajen ayyana wa'adi na mulkin da shugabannin ƙananan hukumomi za su yi. Wani lokaci ta wannan amfanin sai a ce an daƙile yawan wa'adin da aka ɗiban ma ƙananan hukumomi a doka. Don haka sai majalisar jiha ta yi wata dokar da za ta daƙile ko ta rage yawan a shekaru da aka ɗiban ma ƙananan hukumomi a dokokin da su majalisun suka yi. Waɗannan suna cikin manyan hanyoyi da gwamnoni suka daƙile ci gaban ƙananan hukumomi a Najeriya.
To mecece maslaha ko kuma matsayar kundin tsarin mulki a kan haka?
To abin da doka ta nuna ita ce a kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman in ka dubi sashe na 7, ya tabbatar da zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, daga wannan zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma zuwa wani zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, kamar yadda ake zaɓaɓɓen gwamna zuwa wani zaɓaɓɓen gwamna, kamar yadda ake zaɓaɓɓen shugaban ƙasa zuwa wani zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Don haka a tsarin doka, ƙananan hukumominmu ƙananan hukumomi ne da za su ginu bisa tsarin tafiyar dimokuraɗiyya. Waɗannan abubuwan da ake daƙilewa har a kafa kantomomi baya cikin doka. Waɗannan hanyoyi da majalisun jihohi gwamnoni ke amfani da su wajen daƙile wa'adin ƙananan hukumomi ba sa ciki. Damar a kuɗi ya zo Kai tsaye daga gwamnatin tarayya zuwa ƙananan hukumomi su ne abin da doka ya ɗauka za a yi. Amma an bi hanyoyin da ba su dace ba, hanyoyin da suka saba ma dokoki wajen daƙile da kuma cin mutuncin ƙananan hukumomi. Waɗannan su ne matsalan da ake ciki har yanzu.
Banda bautar zuciya da ba ta tserarwa, ya zana tara abincin da ba ni cinyewa, ya zana gina gida wanda ba shi ɗorewa, ya zana tara tufafin da ba ni sanyawa, ya zana dasa hasashen da ba shi ɗorewa, ya zana shimfiɗa daula da ba ta ɗorewa, ya zana ɗaura majanyin da za ya suncewa. Gidana da za ka ɗauki zance na, da ka yi gyara kafin ake ce kwana.
Wannan haka yake, Abubakar Ladan Alan Waƙa, da fatan an fa'idantu. To, shirin tambaya da amsa ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. Aiko da tambayar ka ta adireshin mu na imel a rfihausatambayoyi@gmail.com. Sai mun ji ka. Shirin zai dora da wannan tambayar da ta fito daga Ummita Zubairu Abdullahi Jibiya, jihar Katsina, Najeriya. Wadda ke cewa menene yasa tarayyar Afirka da sauran ƙungiyoyin nahiyar ke samun nakasu wajen daƙile matsalar tsaro da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman ma a yankin Sahel? To sha kurminki Ummita, saboda na gayyato masani a fannin dangantakar ƙasa da ƙasa Dr. El Harun Muhammad, shugaban cibiyar nazarin manufofi, sabbin dabaru da manufofin raya ƙasashe a Kaduna, Najeriya, don amsar wannan tambayar. Kuma ya fara bayani ne kamar haka.
Ba za a iya fahimtar gazawan da ƙungiyar haɗa kan nahiyar Afirka ta yi ba da ƙungiyar kasuwancin yammacin Afirka, ECOWAS, sai an fahimci ita nahiyar Afirka gaba ɗaya wadda ta samar da waɗannan ƙungiyoyi. Kuma ba za a fahimci nahiyar Afirka ba dole sai an koma baya tarihi, ya abubuwa suka zo. Sai ka koma kamar shekara 400, 500, cinikin bayi da aka yi, aka kama mutanen mu, kakannin kakannin mu, aka mai da su bayi, suka je suka gina Turai da Amerika. Sai ka koma wannan tarihin kuma ka dawo kamar shekara 200 ko shekara 100 da wani abu, lokacin da aka yi mulkin mallaka. An yi cinikin bayi, aka gama, Turawa suka sake dawowa suka yi mana mulkin mallaka, suka mallake mu komai sai abin da aka shirya a Ingila, kamar mu irin su Nijar sai abin da aka tsaro daga Faransa. To sai ka fahimci waɗannan abubuwan guda biyu, cinikin bayi da mulkin mallaka wanda Turawa suka yi mana na azabtar da mu, na mai da mu bayi, na lalata mana tsarin mulki, tsarin shugabanci, na lalata mana al'adu, da lalata mana addini, da lalata mana tarbiyya, da su kurkuta mu gaba ɗaya da suka yi. Sai ka fahimci haka, wannan illan da Turawa suka yi ba su tafi ba kuma sai da suka tabbatar sun yi tsari da za mu ci gaba da masu biyayya akan wannan zalunci da danniya da suka ɗora mu akai. Akai kuma rashin sa'a, shugabannin da muka samu masu kishi waɗanda a shirye suke su gyara mana Afirka, su gina mu, su ba mu cikakken 'yanci, mu samu walwala, aka dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya, irin su Tafawa Balewa, su Sardauna, da masana waɗanda sun goge mazauna ma Turai irin su Walter Rodney, aka bi su aka riƙa kakkashe su. Daga baya bayan nan masu kishin ma aka ƙara big aka riƙa kashe su, irin su Thomas Sankara, irin su Murtala Muhammad, irin su Abacha, irin su suna nan da yawa. Daga baya bayan nan aka zo aka yi kace-kace da Libya bayan an kashe Muammar Gaddafi, wanda ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da yake magana shine a zo Afirka ta dunkule ta zama abu ɗaya, a kafa ƙungiya, a riƙa magana da yawu ɗaya, ya zama ana magana da yawu ɗaya, murya ɗaya. Sun san inda ya dosa, suka kashe shi, suka tarwata ƙasa. Waɗannan su ne suka zo suka yi tasiri a irin ƙungiyoyin da muke kafawa. Kamar shekara 30 baya da suka wuce, ƙungiyoyin sun yi rawan gani wajen yakan zalunci Turawa da samun wa ƙasashen Afirka 'yanci. Ƙungiyar haɗa kan Afirka a baya, wato OAU, sun yi rawan gani wajen samo ma wasu ƙasashe da ke ƙarƙashin mulkin mallakan Turawa 'yanci, musamman ƙasashen kudancin Afirka da gabashin Afirka. To daga baya bayan nan aka ga inda aka dosa, aka ga ana samun mutane irin su Murtala Muhammad da Thomas Sankara, wanda su Muammar Gaddafi, waɗanda suke magana samun cikakken yanci ma nahiyar Afirka. To aka zo aka fito da wani salo, aka sake lalata ƙungiyar haɗa kan Afirka, aka canza mata suna ta zama ƙungiyar tarayyar Afirka. Bayan an canza ƙungiyar tarayyar Turai ta koma ƙungiyar wato European Economic Community, ta koma European Union.
To aka zo aka yi wannan tsari, aka lalata dokoki da tsare-tsare da ƙa'idojin da ya kafa ƙungiyar. Aka kawo maganar dimokuraɗiyya, aka kawo cewa duk wanda baya dimokuraɗiyya, duk inda aka samu juyin mulki na sojoji, so ta wannan ƙungiya tana da dama ta yi gungu ta je ta yaƙi wannan ƙasan. Bayan da aka yi wannan canjin, aka canza suna, aka yi canza ƙa'idoji, sai kuma aka ba Turawa gurbi na kujera su zo a matsayin masu ji.
To wasu na ganin wannan ƙungiya ta tarayyar Afirka da ma ECOWAS ɗin gaba ɗaya sun rasa karsashin su kamar yadda yake a shekarun 1980 da ma da 90. Menene ummala ba'isan haka, kuma menene ba a yi daidai a halin yanzu da yasa ake ganin ba su da wani tasiri sai ƙoƙarin kare shugabanni 'yan uwansu daga rasa madafun iko, watan kare su daga juye-juyen mulki?
Ƙungiyar tarayyar Afirka kyan wallami ne, ba ta cizo ba ta yakushi. Wannan ma ba wai ba ta cizo ba ta yakushi ba ne. A'a, ita ma in ta ga dama sai ta kira bature ya zo ya cizo ma 'yan uwanta. To kaga al'amura ya lalace. Ai ba ma wai gazawa da ta yi wajen samar da zaman lafiya ba ne ko tabbatar da lumana da hana yaƙe-yaƙe. Ai kafin nan akwai batun yaƙi da talauci da kawo ci gaba. Yanzu zancen da ake yi, kusan duk arzikin da ke duniya yana Afirka, amma kuma mu ne mafiya talauci. Yanzu ƙididdigan Bankin Duniya, duk duniya Najeriya ta fi kowace ƙasa a duniya talauci da yawan talakawa, saboda ƙyar ake cin abinci. To kaga gazawan wannan ƙungiyar ya shafi tattalin arziki, ya shafi siyasa, ya zo ya shafi zaman lafiya, ya zama fitina ko ta ina 'yan ta'adda ne. Kada ma yammacin Afirka su ji ga ƙungiyar tarayyan ECOWAS, ƙungiyar haɗa kan ƙungiyar kasuwancin yammacin Afirka. Gani? Najeriya, Mali, Burkina Faso, Niger, duk tashi tashina ake ciniki, duk ba zaman lafiya. Wani lokaci ma a haɗo da Chadi, a haɗo da Kamaru. In ka duk ka gani Afirka, ƙungiyar haɗin kan Afirka ta gaza ta wurare da dama. Mafita shine a ce a samu shugabanni masu kishin jama'a. Kishin jama'a shi zai sa a yi kishin ƙasa. Idan aka yi kishin ƙasa sai a fitar da tsare-tsare, a yi amfani da masana, a fitar da tsare-tsare wajen yadda za a gina ƙasa, amma ba a zama 'yan shata ba. Abinda Turawa suke so shine za a yi. Muddin haka za a ci gaba, to ba abin da za mu kulla. Haka za a yi ta tafiya jiya yau, ko kuma a ce gumma jiya da yau.
Wallahi idan ba san yuna haɗa kai da wuya ka ga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko nema.